Kimanin rumfuna 13 ne dai da kuma dukiyoyi na miliyoyin nerori suka salwanta sakamakon gobara da ta tashi a babbar kasuwar Muda Lawal da ke jihar Bauchi a daren Laraba. Waɗanda suka gane wa idonsu yadda abin ya faru sun shaida wa WTV cewar wutan dai ta tashi ne cikin dare, amma duk da yunkurin da 'yan kwana-kwana suka yi wajen ganin cewar an shawo kan matsalar, haƙa bata cimma ruwa ba. Shugaban kasuwar ta Muda Lawal, Alhaji Bala Mai Kaji, ya yi ƙarin haske kan lamarin.
Wannan wuta ta tashi ne sakamakon wutar lantarki, wadda wannan wutar lantarki shine kosin wannan gobara, wadda a da baya shekara 2 da suka wuce wannan guri still an taba samun ibtila'i na gobara, wanda shi ma sanadi ne na katifa wadda wutan ya tashi a cikinta. To yau gashi Allah subhanahu wataala sake jarabtar mu da sake samun wannan kama a cikin wannan gobara, wadda shaguna guda wajen 13 sun ƙone kurmus, wanda dukkan dukiyoyin cikin wannan shago gabaki ɗaya an rasa su, amma babu asarar rayi a cikin wannan gobara.
A zantawar da muka yi da waɗanda abin ya shafa, nuni suka yi da cewar dukiyoyi ne na miliyoyin nerori suka salwanta sakamakon ibtila'in gobaran da Allah ya aiko musu da shi.
Daga waje har ciki kaya biyu ya ƙone har baya. Sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya mayar mana da alheri.
Gaskiya a ɓangare na na asaran gadaje da kujeru, kayan mutane dai da yawa, wanda akalla asaran da kimanin ya haura wa kuɗin da ya fi miliyan 6 a iya guri na kenan. Sai kuma makwabtanmu ga shaguna nan da yawa wanda su ma duk abin ya shafe su.
Karfe 5 da wani abu na tashi na ga kira ya kai kusan 30 a wayana. Daga baya na ɗauka sai ake ce mun shagunan mu sun ƙone. Da na zo na samu shago kan ba wani abun da ya rage kawai. Komi ya ƙone da yake gobara ne faru kuma cikin dare. Wallahi.
Kamar shagon ka an samu an iya fitar da wani abu?
Eh, akwai wasu 'yan katifu tsiraru da aka fitar da su. Amma dai banda ɗan katifu tsiraru, sauran kowa kayan ɗaki, kujera, gado, katifu, a kujeru da gadaje suka duk sun ƙone, ba a iya fitar da su ba gaskiya.
Har wala yau waɗanda abin ya shafa sun buƙaci gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka musu, duk kuwa da cewar a baya hakan da ya faru gare su gwamnatin jihar Bauchi ta taka rawar gani.
Eh to, ita wannan gwamnati ba mai gajiya ba ne. Da yadda abu ya zo mata tana rungumar shi hannu biyu. Muna kuma sa ran za kuma ta zo ta mana, ba kuma za ta gajiya ba. Dama abin da take ƙoƙarin yi wa al'umma kenan, tana kuma yi. Ba iya nan ba ma, ta yi wasu gurare daban-daban.
Akwai kamar 'yan majalisun tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jiha, musamman ɗan majalisar tarayya mai girma wakilin birni, bare ya mana alkawari wanda ya ce shi zai ba da gudunmawarsa kuma zai karɓo mana wanda daga federal. Kuma gaskiya har zuwa yanzu ba mu ji sakonsa ya iso gare mu ba. Kuma muna da kyakkyawan zaton bai bayar ba ne, domin wakilanmu da suke tsakaninmu da shi sun kai wa inda da ya ba su da su kawo. Muna masa tini da ya ƙoƙari ya kawo na daɗin ma ya haɗo da na yanzu ya ba mu don mu samu mu farfaɗo da harkan kasuwancinmu.
Sannan sauran masu hannu da shuni ya kamata su zo su sa hannun su jari su tosaya ma wa'annan bayan Allah wanda a da baya ba su yi ba, ya kamata su zo su yi a yanzu. Kamar shi wakilin birni a lokacin da ya zo jaje na wancan karo ya yi ƙoƙarin cewar zai karɓo mana tallafi na al'ummar su, 'yan majalisar su wanda suke Bauchi baki ɗaya zai kawo. To ina sake tunatar da shi, tunda Allah subhanahu wataala sake jarabta wa'annan bayan Allah, ya karɓo wacce gudumawa da ya ce zai karɓo, ya kamo wa'annan bayan Allah domin a zo a tosaya musu.
Wannan dai shine karo na biyu da gobara ta laƙume waɗannan rumfuna cikin ƙasa da shekaru 2, inda a baya gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki nauyin gina rumfunan da suka ƙone baki ɗaya. Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.